Ko al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito ku tambaya. Da
Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi da azim. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, shirin da ya saba zuwa muku akan wani YouTube channel nan Fatim Sani TRK. Kamar kowane lokaci mukan zo muku da tambayoyi da amsa akan abubuwan da kuke turo mana. Ba tare da ɓata lokaci ba, Allah ya kawo mu sabuwar shekara ta 2025 miladiya, kuma mun samu tambayoyi da dama akan yadda al'amura za su kasance a wannan shekarar. Kamar tambaya ta farko da muka yi katari da ita ta fito daga Malam Umar Usman, wanda yake zaune a jihar Taraba, Jalingon Najeriya, yake cewa: Malam, ina maka fatan alkhairi tare da addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka da buɗi. Malam, muna so a yi mana bayani akan yadda duniya za ta kasance da irin sauye-sauyen da za a samu a wannan shekara da muka shigo. Fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, bismillah.
Alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi, wannan tambaya ta zo a kan gaba. Kuma yana da kyau dama a gaya wa mutane yanayin kasancewan yanayi da zai kasance a duniya wannan shekara saboda a ƙara himma. Kuma duk abin da aka san zai tunkaro, kaga an san da shi, sai a addu'a. Allah ya kaɗe shi na damuwa, na kuma alheri Allah ya kawo shi. Da farko dai wannan shekaran insha Allahu za ta kawo nasara da alheri. Duk wanda ya kasa abu, ya kasa addu'a a gaba, insha Allah wannan shekaran zai samu alheri. Mafi yawancin ma mutane a wannan shekara, mafi yawancin mutane a wannan shekaran za su samu kuɗi. Mutanen da za su kai, ka san akwai shekaran da za ta zo da karyan arziki. To wannan shekaran da yawan mutane Allah zai ɗora musu arziki. Wanda ba su da hanyoyi da yawa za su samu hanyoyi, sai dai idan mutum daman baya addu'a. Yawwa, sannan kuma wannan shekara za ta kawo farin ciki, za ta kawo wato sa'a. Abubuwa da dama mutane za su samu sa'a a kansa, sannan kuma za ta kawo wadata, za ta kawo yalwar arziki, wato za ta kawo fasahar makamashi. Ƙasashen da ake ƙere-ƙeren makami za a yi ta ƙera makamai, manya-manyan makamai irin na cillawa a sama da sauransu. Manyan makamai Yawwa, to za a ƙera su wannan shekara.
Makamai masu linzami da ake.
Wanda Allah ba su baiwan wannan ƙiran, to fasahansu za ta ƙaru.
Wato fasaha za ta ƙaru a wannan shekara.
Yawwa, fasaha za ta ƙaru. Ba ma wai masu ƙiran makamai ba. Duk wani mai wani fasaha ta ƙwaƙwalwa ko wata sana'a hannu ko wani haɗa abu na ƙwaƙwalwa.
Da ake sarrafa tunani.
Yawwa, to bana za ta ƙaru.
Na'am.
Yawwa, in mutum na da irin wannan to ya faɗaɗa tunaninsa, sannan kuma za ta kawo sababbin abokan mu'amala.
Na'am.
Yawwa, a shekarar nan za a ƙulla mu'amala da mutane da dama.
Tsakaninsu.
Tsakanin mutane.
Na'am.
Sannan kuma za ta kawo wato sa'a mai kyau.
Na'am.
Za a samu mustajaba na lokutan addu'a.
Na'am.
Yasa duk mai neman ɗaukaka kai ya sake a wannan shekaran. Sannan kuma wannan shekaran za ta kawo wato ingantaccen fasaha kala-kala.
Na'am.
Sannan kuma za ta kawo sababbin abubuwa da za a ƙirƙira wanda babu irinsu. Irin abun da ba a taɓa ƙirƙira ba an san da su, bana za a same su.
Na'am.
Daga 2025 zuwa 2026.
Na'am.
Sannan kuma za ta kawo ci gaban mutane da yawa.
Na'am.
Sannan kuma za ta kawo kwanciyar hankali da samun kuɗi.
Na'am.
Sannan za ta kawo abubuwan farin ciki insha Allah.
Wato sai dai ta shekara a taƙaice za ta zo da alkhairi insha Allahu.
Yawwa, za ta zo da alkhairi, sai dai za a samu ɓulluwan cututtuka irin wa'inda cututtuka ne wanda za ka same su a cututtuka wanda suke annoba ne irin wanda suke masu ƙarfi.
Subhanallah. Wanda aka ɗan samu makamancinsa a baya.
Amma sai a Yawwa, saboda sakamakon shekaran ta shiga a ranar Laraba.
Na'am.
Kaga kuma ta zo shekaran da muke ciki muntajiza ce.
Na'am.
Yawwa, to idan ka lura ko lokacin COVID-19 da aka yi, ai kaga shi ma a Laraba shekaran ta shiga.
Laraba ta shiga ƙwarai.
Yawwa, kuma kaga amma dai insha Allah abun zai zo sauƙi, kuma za a samu wato juyin mulki a wasu ɓangaren.
Na'am.
Wasu ɓangare za a samu juyin mulki.
Kuma sannan za a rasa wani babban shugaba a wannan shekara. Sannan kuma sai a dinga kulawa, masu yara a dinga kulawa saboda zinace-zinace. Da yawan in ba a yi hankali ba ƙaruwan zinace-zinace.
Waiyazu billahi.
Da masu dai harkan maɗigo da sauransu.
Subhanallah.
Dole dai iyayen yara a sa ido. Da ma dai iyaye dai a sa ido. Sai a yi taka tsantsan. Sannan kuma haka zalika harkokin intanet za a samu kuɗi sosai.
Fasahar dai an
Eh, ƙwarai kuwa, duk mai harkan irin masu harkan mining ɗin nan. Eh, a harkan wato crypto. Eh, za su samu kuɗi, musamman masu trading ɗinsa. Eh, insha Allah za su samu kuɗi sosai. Sannan kuma a wannan shekaran wato za a samu canje-canje kala-kala. Eh, a musamman ga masu aikin gwamnati, wato za a samu sababbin ka irin kamar mutum a dinga promotion dai.
Promotion, ci gaba.
Za a mutane promotion da yawa.
Za su samu ci gaba wajen aiki.
Yawwa, kuma da yawan ma'aikatan gwamnati. Wasu za a samu ƙarin matsayi, wasu kuma za a canza musu ɓangare.
Ma'aikatu.
Yawwa, duk masu harkar crypto ɗin nan dai a mai da hankali. Da yawa dai bana a wannan shekarar mutane dama za a samu kuɗi.
Akwai alkhairai. To alhamdulillah.
Eh, kuma addu'an dai da za mu ba da. Eh, insha Allah sai a dinga ya ɗifu ya Wahabu.
Na'am, ya laɗifu ya Wahabu. To malam, tana da adadi?
Yawwa, duk da dai akwai Eh to, ba mutum zai iya ɗaukan 100,000 da 24,000.
Adadin annabawa kenan.
Yawwa.
Na'am.
Mutum zai iya ɗaukan wannan adadi.
Na'am. Ya laɗifu ya Wahabu.
Zai iya ɗaukan Ya laɗifu ya Wahabu.
To masu kallon mu, ya laɗifu ya Wahabu.
Yawwa, mutum zai iya ɗaukan ta, amma in ya ɗauka ɗin ba wai sai rana ɗaya ba, zai iya in ma nan da shekara ne zai kammala ta.
Na'am.
In yana so ma in zai iya bin lissafi to ya ɗauke ta ya tayi ya tayi duk kowace wata ya adadin da zai yi har zuwa baɗi.
Har zuwa ƙarshen shekara.
Har zuwa baɗi da za ta zagayo.
Akwai alkhairai.
Haba, ai ba a magana.
To alhamdulillah.
Insha Allah mutum abin da duk baya tunani zai samu, duk da dai kuma masu ƙoƙarin yin zobe da ba su yi ba.
Za a samu. Na'am.
Su yi ƙoƙari a musu zobe, duk da dai idan muka gama bayanin shekara.
Na'am.
Akwai tambayan daman da aka mun akan zoben ba mu amsa ba a wancan aikin.
Na'am. Na'am. Wancan makon gaskiya ne.
Don Allah da in na gama wannan bayanin.
Na'am.
Eh, sai a mai wannan tambayan a zo da tambayan nasa sai mu masa bayani akan ayyukan zoben.
Na'am.
Eh, da suke yi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma halin da to wannan dai shine Yawwa, a taƙaicen da shekara za ta zo.
A taƙaice.
Ma'ana dai kawai shekarar nan gabaki ɗaya a alherin da ke tattafe da wannan shekara
Na'am. Ya fi na ƙasa Na'am.
ya fi na ƙasanta yawa. Yawwa, alherin ta ya ɗiba kaso 2.5.
Na'am.
A wannan shekara.
Na'am.
Yawwa, sai tambaya na biyu.
Illa iyaka dai a dage da addu'a.
Yawwa.
Da kuma neman tsari akan wannan al'amari da ake tunanin zai iya faruwa.
Yawwa, insha Allah.
Da fatan Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin, amin.
Mai tambaya na biyun shi kuma daga ƙasar Chadi aka turo tambayar.
Na'am.
Sunansa Musa, Musan dai na fi abin nan. Shi kuma yana wa malam fatan alkhairi.
Na'am.
Yace tambayarsa a nan ita ce shi yana da burjin dayu, to amma a taƙaice yaya masu burjai za su kasance a wannan sabuwar shekarar da aka shigo?
Na'am.
Yace Malam Musa daga ƙasar Chadi.
To alhamdulillah, amsan ka kai ma ga ta mun zo ita.
Na'am.
Alhamdulillah, kamar dai mu inda muka gaya. Tunda muna da burjai guda 12, tun daga nari zuwa, tun daga himlu zuwa hutu guda 12 kenan.
Na'am.
Nari, turabi, hawa'i, ma'i. To dukka a wannan burje babu wanda a wannan shekara masu burjin ba za su samu kuɗi ba, sai ya danganta da yanayin himman mutum da addu'arsa. Eh, a kowane kalan burje kake da shi a wannan shekaran in kai mai addu'a ne, sai kila in ba ka je ka yi nahisan aure. Ka san shi ma aure idan baka samu mai kyau ba.
Na'am.
Shi ma yana daƙushe mutum.
Gaskiya ne.
Eh, harkokin sanin sana'an nan da aure da garurukan arziki duk yana da muhimmanci.
Sosai.
To amma dai a gurguje har da burje za su shiga wannan shekaran. Eh, ɓangaren burje da za mu kawo, a wanda dai muka ga yanayin da za su shiga ya fito. To akwai masu burjin jauza'a da dalwu da ƙausu da usudu da mizan. To wa'innan masu burjai insha Allahu su kuma za su samu ɗaukaka.
Sama da kowane burji a cikin wannan shekara.
Na'am.
Kowane burji kamar yadda muka gaya za su samu ɗaukaka. Kowane burji kake ciki, in dai Allah ya sa kana addu'a kuma a sa'idancin aure kake, dole za ka bambanta da wanda ka ga yake da irin wannan. Insha Allahu su kuma za su samu ɗaukaka sama da kowane burji a cikin wannan shekara.
Na'am.
Kowane burji kamar yadda muka gaya za su samu ɗaukaka. Kowane burji kake ciki, in dai Allah ya sa kana addu'a kuma a sa'idancin aure kake, dole za ka bambanta da wanda ka ga yake da irin wannan. Baƙin cewa za su samu ɗaukaka wato sosai, yanda yin ɗaukaka za su samu a cikin wannan shekara wato sama da kowane burji, to su ne wa'innan.
A sake lissafawa masu Jauza'a, Dalhu, Ƙausu, Asadu, Da Mizan.
Yawwa, su ne Jauza'a da sai Ƙausu, sai Asadu, sai Mizan. Yawwa.
Guda biyar ɗin nan.
Yawwa, to insha Allah wa'innan za su samu nasara akan duk abin da suka sa a gaba.
Na'am.
A cikin wannan shekaran kuma za su samu cikan burinsu.
Na'am.
Yawwa, to sai kuma na biyunsu.
To.
Sai wanda za su biyo musu, a su kuma masu burjin Hutu.
Na'am.
Su kuma za su samu canji sosai na rayuwa da samun girmamawa da samun kyakkyawan dama, damammaki sosai da cikar burika akan duk abin da suka sa a gaba. Su ma masu wannan burji na Hutu.
Hutu.
Yawwa.
Na'am.
Sai kuma masu burjin usudin Asadun su ma da Himlu da Sauru da Dalu da Jadayu.
Na'am.
Su ma nan da ta sake juyawa.
Na'am.
Wasan ta zawo, ai menene za a ce ta dawo kansu?
Gaskiya ne.
To su ma za su samu kuɗi sosai a cikin wannan shekarar.
Na'am.
Da yarwar wato da yiwuwar za a samu millionaires a cikinsu. Millionaires.
Masu arziki.
Su kuma a wannan shekarar za a sami irin wannan mutanen.
To shi mai tambayar nan yana cikin su. Shi Malam Musa yana cikin.
To ikon Allah.
To Malam Musa yana jin mu ga albishirin.
Na'am. To alhamdulillah.
Na'am.
To a cikinsu insha Allahu, musamman idan suna kasuwanci.
Na'am.
A wannan shekarar lallai za a ƙulla sosai.
To alhamdulillah.
Sannan kuma sai masu bi musu Ƙausu, Himlu, Surɗanu, Aƙarabu, Asadu. Su kuma za su samu ɗaukaka sosai da farin ciki, sannan kuma za su kasance cikin samun nasarori a cikin wannan shekara.
Na'am.
Lallai za su samu nasarori sosai a cikin wannan shekara.
Na'am.
Da yiwuwar idan Allah ya yarda, wato ko da ma bashi ake bin su a wannan shekara, duk girmansa za su iya biya.
Allah zai hore.
Yawwa, saboda ɗaukakan da za su samu.
Na'am.
Sannan kuma sai masu burjin Sumbula.
Na'am.
Su kuma suna bi musu, su ma za su samu wato alkhairi, wato za su samu alkhairi da kuma aikin yi.
Na'am.
Duk mai burjin Sumbul da ya rasa wani aiki a wannan shekara, wannan muna ba da shawari ne wanda muka faɗa, idan ka san da wani abu da ka sa a gaba ya ƙi, wato ƙoƙari yanzu ka sa shi a gaba.
A wannan shekara.
Kaman yankan wuƙa.
Alhamdulillah.
Ko addu'a ka ba malami yanzu, kaman yankan wuƙa.
Wato masu sumbula ɗin nan su ne wanda a bayani yake nuna suna da kyawun halitta.
Ba laifi.
To alhamdulillah.
Ba laifi, akwai haiba.
Na'am.
Sannan akwai ƙarfi. Musamman mazan su, in Sumbula ya zuwa ɗan dako.
Na'am.
To kaf kasuwan dakon za a samu mai ƙarfinsa.
Ƙarfinsa.
Haka suke.
Alhamdulillah.
Idan kuma ya zo a manomi, kaf ƙauyensu ba za a samu mai nomansa ba. Sai ka ji ana noma buhu In kuma koyarwa zai yi, shi ma haka.
Masha Allah. Wato yana da juriya.
Sannan akwai amana a harkan kasuwa.
Na'am.
Suna da amana.
Gaskiya ne.
Sannan kuma masu burjin Sumbula za su samu aiki.
Na'am.
Yawwa, da ɗaukaka. Duk wannan da mun faɗa nasarorinka, to in ka san akwai abin da ka tasa ya ƙi yiwuwa, ka tasa shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma idan kana daga cikin irin su Aƙarabu, Ƙausu, Himlu, Sulɗanu, Aƙarabu, inda wata harkan shura ka maza ka ƙarfafa yanzu, za ka samu ɗaukaka. Idan ba ana bin wani bashi ko miliyan nawa ne, ka kira a yarjejeniya, za ga Allah ya kawo su.
Na'am.
Da yardan Allah. Sannan kuma za su samu ɗaukaka akan lamurkansu, wato za su kasance cikin ƙarfin sha'awa da samun sababbin tunani insha Allah. Wato kaso na farkon, wato wannan insha Allahu, a wannan bayanin da muka yi shine kaso na farko a cikin bayanin da za mu kawo.
Insha Allahu. Insha Allahu akwai kaso na biyu da za mu kawo. Yau wannan shine kaso na ɗaya a bayaninmu na yanayin kasantan duniya. Yawwa, a cikin wannan shekara.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Lokacin yana ta ɗaga mana hannu tun ɗazu, to da fatan Allah ya saka da alkhairi waɗanda suka tambayoyi, kuma da fatan sun ji tambayoyinsu. Wanda suke so su tuntuɓi malam kuma za su iya tuntuɓar shi akan waɗannan lambobi da suke gani akan abun nan ɗinsu. Sai tambayar mu ta ƙarshe har ila yau shine wadda muka sa ta malamun fara yin ta a wancan makon, lokaci ya mana, ita ce malam in za ka iya tunawa tambayar nan da aka yi akan tasirin da zobe yake da shi ga waɗanda suke so za a yi musu zobe ɗin. Na'am, ita ce muka ƙara dawowa da ita.
To.
Dai ba mu da lokaci, amma malam kana da minti 1.
Na'am, to alhamdulillah. Mun gode da wannan dama da aka ba mu.
Na'am.
A shi wannan zobe muna yin su kala kala ne. Yawwa, kamar yadda aka sani aikinsu kowanne da kalan aikinsa. Akwai na burji, shi yana ɓangaren kawo arziki ne da kuma karya. Yawwa, daga sharrin mutum zuwa aljan da dai sauransu. Shi kuma na burji da tauraro, shi kuma yana kawo ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini a wajen al'umma.
Na'am.
Har da aljannun ma in mutum na so.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda duk mu'amala ne da muke duk da aljannu ake mu'amala da mutane. Wani zai zo ya maka kyauta, ko kuma wani ya zo ya nemi taimako wajenka baka san waye ba nan Wani kuma kana zaune yanzu nan da za a zo mutum ya ce ya kasa dankali a bakin hanya, sai a zo ya ƙare an wawushe.
Baka san waye ba. Gaskiya ne.
Da za a kira a ce su waye da waye bai sani ba.
Suka siya. Bai sani ba.
To wani lokacin Allah sai ya kaɗo maka 'yan abokan kasuwanci wanda yake aljannu da mutane a zuwa a wawushe kayanka. Saboda Allah ya ka ci abinci a lokacin.
Gaskiya ne.
To akwai wannan, sannan akwai kuma na wanda yake Ismullah Azam.
Na'am.
Na za a iya haɗa shi da burji ɗin. Akwai na Ismullah Azam.
Na'am.
Da kuma wato kadimi.
Alhamdulillah.
Yawwa, shi kuma wannan yana aiki ɗari ba ɗaya ne.
Na'am.
Sannan kuma yana kawo ɗaukaka da farin jini da kwarjini a wajen aiki ko kasuwanci.
Na'am.
Yana kawo promotion wajen aiki.
Na'am.
Yana kawo a san mutum a harkan fim ko wani waƙa ko wani abu.
Harkar shura ta ɗaukaka daidai sa gaba.
Yawwa, harkar shura. Yawwa, ko menene mutum yake sa zai sa ya sani.
Na'am.
Sannan za ka dinga samun fasaha da hikimkimu ta hanyar wannan kadimai.
Na'am. Na'am.
Kuma da yawan kadiman wasu za ka dinga mu'amala, wasu za su dinga zuwa maka a siffan mutane ko ƴan uwa. Sai ka ga yawwa, sai ka ga an kawo maka kwastoma ka rasa ta ina ya zo.
Amma mutum bai sani.
Ko ka ji mutum ya ce maka ka zo mai mu'amala.
Gaskiya ne wannan. Na'am.
Ya baka yadda. Wani kuma ba ma mutum ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma sai ka ga silansa kana ta samu. Ka rasa wayya aka yi ya baka irin wannan yadda.
Ko ya zo a siffar wani shugaba.
Yawwa, dukka yana zuwa.
Na'am.
Duk dai masu son a san su ko masu son su samu duk idan wato kana amfani da shi duk abin da ka sa a rayuwanka za ka samu nasara insha Allah.
Allah zai Gaskiya ne.
Da yardan Allah duk abin da ka sa a gaba za ka samu cikin buri.
To.
Kuma yana maganin tsautsayin hanya da na abin hawa, sharrin mutum da na aljan, kambun baka, maita, tsari, a sammatsi yana yi.
Sammatsi da dukkan abin da Na'am.
Sharrin ɓarayi idan kuna amfani da irin wannan zobukan a yankinku insha Allah Allah zai kiyaye yankinku da sharrin duk wani mugu, sharrin mutum da aljan.
Sharrin mutum da aljan.
Duk wani mai wanda zai zo garinku ya cutar da ku ko ya cutar da 'yan garinku Allah zai kiyaye ku.
Gaskiya ne. Wannan zobe dai sai an gwada hakan sannan ƙwarai ƙwarai.
Yawwa, kuma yana da tsautsayin hanya ma mai tafiye-tafiye.
Na'am.
Aiki dai ɗari ba ɗaya yake kuma bai da makari.
To alhamdulillah.
Yawwa, ba wani abu da za ka iya karye kuma duk wanda yake buƙata in kuɗinka bai kai ba ne za mu ma baka in ka aje wani abu.
Na'am. Gaskiya ne.
Da shi mai wannan ɗin yana da tsada gaskiya.
Gaskiya ne.
Hawa hawa ne, akwai mai arha akwai mai sauƙi.
To shikenan. Allah ya Kuma malam ai ana yin sa da kowane siffa, ko akwai mai hatimi akwai mai dutse.
Amma mukan iya ba da garanti. Yawwa, akwai mai hatimi.
Na'am.
Akwai kuma wanda yake mai dutse.
Ga wanda baya son a ga hatimin kenan.
Yawwa, insha Allah.
To wannan yayi.
Insha Allah. Duk masu buƙatan dai ƙarin bayani sa iya kiran mu.
Da fatan Za a iya kiran wa'annan lambobi.
Kuma su shiga pejin mu a wannan website ɗinmu mai suna www.mubarakmsantrk
Na'am, za su gani.
.ng insha Allah.
Na'am.
Duka dai akwai bayanai duk mun yi a kai.
To shikenan.
Insha Allah.
Fatan waɗanda suke son su tuntuɓi malam za su bi wa'annan hanyoyi ko wa'annan lambobin waya ko kira ko WhatsApp ko kuma wa'annan shafuffuka da kuke gani. Fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Malam sai ya sallama da masu kallon mu.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am, za su gani. Na'am. To shikenan. Fatan.
Son su tuntuɓi malam za su bi wa'annan hanyoyi ko wa'annan lambobin waya ko kira ko WhatsApp ko kuma a bi wa'annan shafuffuka da kuke gani. Fata Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, sai a sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mubarak Sani TRK namu masanin.